السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، يوم كمر كلهم الله سبحانه وتعالى ya sake dawo da mu wannan rana ta Asabar 26 ga watan Jumada Thaniya 1435, wacce ta yi daidai da 26 ga watan Abrilu shekara ta 2014. Muna nan a cikin yardan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi Wajhu Shaba Bainal Yahudiyyati wa Shi'a, wato fuskan kamanceceniya tsakanin Yahudawa da 'yan Shi'a. A satin da ya wuce mun kwana akan wani fasli da muka fara karatu a cikinsa, alaƙatu Aliyin da Shi'a, wato alaƙar Aliyu radiyallahu an da 'yan Shi'an da suke jingina kansu zuwa gare shi. Sannan sai muka kai sahifa falle na 18, inda muka ce Aliyu radiyallahu an ya faɗi munanan maganganu akan 'yan Shi'a. Ba laifi ba ne in mun koma farko inda yake cewa ya ashbahar rijal wala rijal. Wannan nassi yana cikin Nahjul Balagha, wanda muka ce duk wani ɗan Shi'a in dai ya san shi'ancin baya iya yin wata magana ba tare da ya ce Nahjul Balagha ba. To a cikin wannan Nahjul Balagha wanda ash-Sharif ar-Radi ya harhaɗa ya jingina zuwa ga Aliyu radiyallahu an, Aliyu a ciki abin da ya ce ya ashbahar rijal wala rijal, ya ku masu kama da mazaje amma ba mazajen ba, hulum al-atfal, masu hankula irin na yara, jam'u hulum, sannan kuma ana iya jam'insa akan ahlam, qalu adghathu ahlam, wa uqula rabbatil hijal, masu hankula irin na ma'abuta ƙyale-ƙyale da ado. Su wane ne ma'abuta ƙyale-ƙyale? Alƙur'ani ya mana bayanin su: awaman yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin. A wurin magana ba ta iya kare kanta, amma a wurin ado bata da abinta. Za kuma ka iya ganin wannan ƙarara, ‘yarka ‘yar shekara 5, 6, 7, sai kaga ta san eyeshadow, ta san gazal, ta san jambaki, ta san warwaro, ta san sarƙa, saboda dama su haka aka halitta su a kai. To amma abin da ya shafi hankali, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sanya hankulan mata guda biyu yana daidai da mutum ɗaya. Fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada. Sannan a wani wurin a cikin Nahjul Balagha, Aliyu da kansa kuma yana mana bayanin ko su waye matayen radiyallahu an. Yana cewa innan nisa naqisatu dinin, naqisatu hazzin, naqisatu aql. Kaga mata tauyayyu ne ga hankali, tauyayyu ne ga addini, tauyayyu ne kuma ga rabo. Amma tauyewan hankalinsu saboda shaidan namiji ɗaya tana daidai da mata biyu. Tauyewan addininsu, akwai lokacin da zai zo mace ba za ta iya ibada a ciki ba. Sannan tauyewar rabo, Lizzakari mithlu haddil unthayayn. Rabon mata biyu shine za a baiwa namiji guda ɗaya. To kaga sai ce masu hankula irin na masu kyale-kyale, ma'abuta awa, wato kawa da ado. Domin don ka duba gaba ɗaya tunanin mace gaba ɗaya sai 'yan kaɗan za ka ga danki Dubai nake so, ina son Super Holland, ko kuma a'a ɗan Malaysia ne, a'a ɗan Saudiya yanzu bai da tsada. Duk tunaninsu kenan. To kaga mai irin wannan hankalin kan ba zai iya tsinana wa kansa wani abu ba, bare ya tsinana wa addininsa. Lawadit, amma ni da kaico da na so, in ji wa yake faɗin wannan magana? Aliyu radiyallahu anhu, daga wadda ya waddu. An fahimta? Wadda alladhina kafaru law takfuruna kama kafaru fatakununa, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Lawadittu anni lam arakum wa lam a'rifkum. Naso da ma a ce ban san ku ba, ban ma kuma gan ku ba. Ma'rifatun, sanin da na yi maku, wallahi jarrat nadama, ta jawo mani nadama, wa aqabat sadama, sannan kuma ta haifan mani da takaici. Asadam da nadam kusan ma'anansa ɗaya, amma sadam ya fi nadam ƙarfi. Shi ita nadama ce tare da takaici da baƙin ciki wanda zai ta gurguranka a cikin zuciya. Qatalakumullah, Allah ya la'ane ku. Anan qatala ba wai yaƙi ba ne, saboda kama ga Allah ne bare yaƙe ka. Qatalahumullahu anna yufakun. Qutila al-insan ma akthara. Allah ya la'ane ku. Al-imam al-awwal al-ma'sum, wanda baya laifi a wurin 'yan Shi'a. Kaga ko tunda tsarkakakke ne a wurin su kuma yayi jafa'i a zauna lafiya? Laqad mala'tum qalbi qayha. Haƙiƙa kun cika min ruwan surkami a cikin zuciyata. An san surkami ko? Ruwan maruru kun cika min shi. Ma'ana saboda bakin cikin ku kamar zuciyata ta zo ta yi gwalando gwalandan da yanzu gashi miki yake zuddawa. Wa shahantum sadri ghaiza. In an ce shahana bi ma'ana mala'a, ya cika. Can alƙur'ani cewa fil fulkil mashhun, a cikin wani kwale-kwalen da aka cika. Ashahina motar kaya. Wa shahantum sadri ghaiza, kun cika kirjina da baƙin ciki da takaici. Wa jarra'tumuni nughaba, a mai da kasra nan fatha. Wa jarra'tumuni nughaba tahmami anfasa. In an ce mujara'a ma'ana kun kwankwaɗa mani. At-tahmam takaici da baƙin ciki. Al'anfas jam'u nafas, ma'ana kun kwankwaɗa mani ruwan takaici zubi zubi. In na janye wannan numfashin kafin ya sauka sai ku ƙara min wannan. In na janye wannan kafin wannan ya ƙare sai ku ƙara min wannan. Wa afsattum alayya ra'yi bil isyan, kun bata mani ra'ayina saboda yawan saba mani da kuke yi. Wal khidlan, da kuma tabar da ni. Hatta laqad qalat al Quraish, har kun sanya Qurayshawa sun ci. Inna ibn Abi Talib, lallai dan Abu Talib. Wane ne dan Abu Talib? Ali radiyallahu anhu. Rajulun shuja', wani mutum ne jarimi, walakin la ilma lahu bil harb, sai dai bai san yaƙi ba. Ko kuka sa saboda kaico da saɓa min da takaici da kai ne inda ban kai ba wurin baƙin cikin ku, yanzu kun sa mutane ma ba ma kuɗin ba, mutane ma zagi na suke. Ni ne yanzu za a kalla a ce wai ni jarumi ne zaƙaƙuri, amma ban san yaƙi ba. Lillahi abuhum, don Allah ku gaya min dan iyayensu.
Wa hal ahadun minhum ashaddu laha mirasa? In an ce almumarasa, gogewa, ku tambaye su, akwai wanda a cikinsu ya fi ni gogewa da sanin yaƙi? Wa aqdamu fiha muqaman minni, da kuma tsofewa a cikin matsayi fiye da ni? Laqad nahattu fiha, haƙiƙa na tsayu a cikin yaƙi, ina yaƙi. Wa ma balagtu al-20, ban kai shekaru 20 ba. Wa ha ana za, to gani nan, qad zaraft, na yi kusa, ala 60, da shekaru 60. Ka san ko aiki kai apply, za a ce ana neman work experience. Wani wuri a ce maka not less than 7 ko 10 years, saboda wanda ya kama aikin yanzu a tunani ba zai kai wanda dama yake ciki ba. To ni tun ban kai shekara 20 ba ake yi da ni, gashi kuma na naushi 60. Har kuma yanzu in bacin ko innan mutane ne, mutanen Allah wai dare, mutanen kai co, ga mutane suna zagi na, kuma ni na san tuntuni da ni ake yi. Muna fahimta? Walakin la ra'ya liman la yuta. Sai dai mutumin da ba za a masa biyayya ba, to ai ba shi da ra'ayi. Mutumin da in ya sa ba za a yi ba, in ya hana ba za a hannu ba, to wani ra'ayi gare shi? Ba shi da ra'ayi. Muna fahimta? To in muka duba za mu ga na kulla ma'akufatain, ma'ana bracket na rufe, maganar Nahjul Balaga ta ƙare. To sai ga ta'aliki na ni kuma sai na ce wa hadha yuwaddihu lana, wannan magana tana nuna mana ƙarara ma'anahu alai, abin da Ali radiyallahu anhu yayi fama da shi, min ha'ula'il khubatha, daga waɗannan ƙazaman mutanen. In bracket gashi nan, ash-shi'a. Dan ba su ba ne suka mara masa baya a lokacin. To in ya faɗi maganan a lokacin da zuwa yayi, kamar yadda Qur'ani in ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, an fahimci wannan? Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Duk a lokacin da su ake, saboda a lokacin akwai wani in ba su ba. To haka shi ma Aliyu in ya ce kai co Allah wai dare, da suwa yake? Saboda a lokacin suwaye in ba su ba? An fahimta? If innahum, domin su 'yan Shi'a, la yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimma, ba su kiyayewa a cikin mumini kusanci, ba su kiyaye wani alkawari. In an ce al'illu bi ma'ana alqaraba, kusanci, ba su kiyaye kusanci, ba su kiyaye ainihin alkawari. Kama annahum qaumun la aymana lahum, kamar yadda yake su wasu mutane ne ba su da alkawari. Hatta waqad wadda imamuhum, gashi nan har limamin su na farko sai da yayi buri ya so allau lam yarahum wa lam ya'rifhum, ina ma da a ce bai san su ba, ina ma da a ce bai gansu ba. Ka san kuwa ana ce wai idan zama ya daɗi sai mata ta ce da miji baba, in kuma zaman ya sake daɗi sai mijin iya shi ma ya zama baba. To amma ka jana cewa wane wane, ai ni ko a lahira kada Allah ya haɗa mu, zaman ya yi daɗi. To ba a ma kai ga lahiran ba, a nan ya ce ku dai sanin ku bai ƙara min komai ba sai takaici da baƙin ciki. Sannan ya wata isti'ara, ka san zuciya ai ba ta yin maruru bare ta rube. Sai ce ku saboda baƙin cikin ku, kamar yadda maruru ke fitowa ya dinga zagonyewa, kun sa zuciyata ta zagonye saboda baƙin ciki. An fahimta? If ma'rifatuhu lahum, a gyara fathan nan ta koma damma. If ma'rifatuhu lahum ma zadathu illa khabala, domin sanin su da yayi bai ƙara mashi komai ba sai ɓanna. In an ce alkhabal, ɓanna. Law kharaju fikum ma zadukum wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitnata wa fikum sama'una lahu.
Sanin su da yayi bai ƙara musu komai ba sai ɓanna. Sannan mun karanto wani nasi da ku a can da ya ce cewa na yi ƙaunar ina ma Mu'awiya radiyallahu an zai mani musaya, ya bani mutum ɗaya tak in kwashi goman ko in ba da. Kai ne yanzu kana da 'ya'yaye, kana da 'ya'ya misali kaman uku, huɗu zuwa 10. Ina jin duk wanda kaga mutuwa ta ɗauke shi dan dai abin ba a hannunka yake ba. Kana ga za ka yadda wane irin ɗa ne za a baka a madadin naka guda 10? Ba ku bani ansa ba. Babu shi. Dan naka naka, nashi nashi. Kuma sahibu dari adra bima fiha, ma'abucin gida shi yasa inda gida ke masa yoyo. An fahimci wannan? Kuma ana cewa hannunka baya lalacewa. To amma kaga na Aliyu radiyallahu anhu ya yanki, tunda sai da ya burin ya ce ina ma Muawiya radiyallahu anhu zai bani mutum ɗaya tak daga cikin mutanen Sham in dunkula goman ko in bashi, saboda taron ku taron tsiya ne, taron kaico, taron Allah wai da rai. To kuma ka duba wannan bakin da yake bakin manya ne, ka lura da wani mutum wanda wannan bakin bai kama shi ba yau? Ka lura ka gani in ka san wani, ka lura ka ga wane ne wanda bakin babba bai kama shi ba. An fahimci wannan? Mahaifinka ya ma baki ka tambaɗe, bari Aliyu imamul awwal wurin ɗan shi a maka baki ka zauna lafiya, ai yana da wahala ƙwarai. To ba haka ba, ghadabullahi ala shi'a ya tabbata a cikin littafin 'yan shi'a, sun ce Allah subhanahu wa ta'ala ya yi fushi da su. A cikin Alkur'ani kaf su wane ne muke karantowa Allah ya ba mu labarin ya yi fushi da su? Yahudawa. Faba'u bi ghadabin ala ghairi al-maghdubi alaihim wala ad-dallin, duribat alaihim adh-dhillatu aynama illa bihablin min Allah wa hablin wa duribat alaihim al-maskanatu wa ba'u bi ghadabin. Da su ake wannan magana? Yahuda. To sai kuma yan shi'an su ma sun ce sun yarda da kansu cikin littafin su Allah ya fishi da su. To ni menene laifi na dan na tabbatar da abin da ku kuka tabbatar daga cikin littafin ku? An fahimta? Laqad zakarna sabiqan min kutub shi'a, mun ambato a gabace daga littafan shi'a, anna Aliyan radiyallahu an, cewa Aliyu Allah ya ƙara masa yadda, qad ramahum bi ihdal kubar, ya jefe su da ɗayan manyan maganganu. Al-kubar jam'i ne na kubra, wannan kuma ismu tafdil ne. Zaka ce hadha kabirun wa hadha akbar, hadhihi kabiratun wa hadhihi kubra, jam'in ta sai ya zama kubar, innaha la ihdal nadhiran. Don haka a wani wuri can sai nake cewa an tafararta min al-kabirati ila al-kubra. Wannan ismu tafdil ne, yaro dan ibtida'i ya san wannan magana. An fahimci wannan magana? Amma wannan fa fiqhu ne. Mu koma kan karatu. Famarratan bil khidlan, wani karon ya musu baki da taɓewa, wa ukhra bil hadiyan, wani zubin kuma ya musu jafa'i da ba dai idan ka gansu sun haɗu to bakinsu ba zai faɗi alheri ba sai ya sassan magana. Shine hadiyan, magana ta banza. Kuma ka lura ka gani, ka taba ganin wani dandali inda 'yan shi'a suka haɗu bakinsu ya faɗi alkhairi? Wal amru lam yaqtasir ala dhalik, al'amarin bai takaitu akan haka ba. Bal a'a, inna Allah kama zakaru, lallai Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda su suka ambato, qad ghadiba alaihim, yayi fishi da su. Fasaru bidhalik, sai suka zamo da wannan fishin da Allah subhanahu wa ta'ala yayi da su ikhwanan lin nasara, ‘yan uwan kiristoci, min haisul akhlaq, ta ɓangaren abin da ya shafi halayya, Wa akhdan, jam'u khadin, aboki, lil yahud. Sannan suka kasance abokanai ne na Yahudawa min haisu li'tiqad, ta ɓangaren abin da ya shafi ƙuduri. Abinda Yahudawa ke ƙudurcewa, su ma abin da suka ƙudurce kenan. Sannan wai shin menene ya kai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi fishi da Yahudawa? Bi ma'ana, wani halayya Yahudawa suka yi Allah ya fishi da su? Saba abubuwa da yawa. Saboda in ka fara ɗaukowa tun daga kan Baƙara, atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala, in ka fara shiga, ka fara shiga, za ka zana sama da mawaƙif, wurare sama da 12. Babu inda Yahuda wannan in an gama wannan magana, wa idh wa'adna Musa 40 laylatan thumma takhastum al-ijla min ba'dihi wa antum, an gama wannan magana. Sannan wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah, an gama wannan, an fahimci wannan. Sannan aka zo aka ce wa idh qulna adkhulu, menene, wa idh qulna adkhulu, menene, hadhihi alqarya fakulu minha haythu shi'tum wadkhulu albaba wa qulu hittatun naghfir lakum wa sanazidu. An gama wannan, ba su shiga ba, sai suka shiga suna jan gindi suna cewa habbatun fi sha'ra, habbatun fi sha'ra, wai ƙwaya akan gashi. Kaga mawqif, an gama wannan. Sannan suka zo wa iz qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. An gama wannan kes din. Sannan suka kashe wani mutum, wa iz qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم. An gama wannan, ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة. An ce kasu fita farauta ranar Asabar, sai su ɗana kwamin da daren Juma'a, washe garin Asabar kenan, ba za su fita physically su je ba, sai a ɗaɗɗana kwamin, a ɗaɗɗana, a ɗaɗɗana yau da daddare, shikenan gobe da safe sai a zo a yashe kifin, sai a ce to ai ba mu fita ba tunda mun ɗana kwamin da ran Juma'a, yanzu kuma bounties ne ko bonanza ne Allah ya ba mu, sai a tattara. An fahimci wannan? To ga su nan abu mawaƙin na ce kafin ka kai ƙurewa sai ka ƙirga sama da guda 12. Wa idza akhadha Allahu mithaqal bani Isra'ila kaza kaza da wa idza akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum thumma aqrartum wa antum thumma antum ha'ula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum. Kaga duk waɗannan abubuwa halayya da suka tattaro, Allah sai ya fishi da Yahudawa. Don haka to su ma 'yan shi'an kenan, me dalilin da yasa Allah ya fishi da su? Saba ma Allah subhanahu wataala. An yi daidai a wurin ko ba yi ba? Kuna fahimta malamai? Gashi na ya ce fahahum, ga 'yan shi'a nan, yarwuna an Abil Hasan, sun rawaito daga Abul Hasan Musa alaihi salam. Qal Abul Hasan ya ce inna Allah azza wa jal ghadiba ala shi'a, lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya yi fishi da 'yan shi'a. Wannan ɗaya daga cikin limamansu ne ya faɗi wannan maganan fa, daga gare shi aka samu wannan magana. Fa khayyarani nafsi aw hum, sai ya bani zaɓi, an zaɓi kaina ko kuma an zaɓe su. A to kai mutumin imam ne fa, Musan nan da kake jin shi alaihi salam ɗaya ne daga cikin limaman 'yan shi'a. An fahimci wannan? Da bakinsa ya ce Allah subhanahu ta'ala ya yi fishi da 'yan shi'a, wanda aka yi fishi da shi ya tambaɗe, an fidda shi daga cikin rahama. To sai Allah ya bani zaɓi, ni ko dai in ware ko kuma su zo mu tafi, kai wanne zaka zaɓa? Ba ku bani ansa ba. Wannan ne kaji an ce Allah subhanahu ta'ala ya la'ance shi, ya yi fishi da shi, kuma ka tabbata cewa duk mutumin da Allah ya fishi da shi yana gama lafiya. Sai kuma Allah ya baka zaɓi ya ce to in kana so amma ku jera ku ranka ya. Kuma ka san Allah na da wata sunna, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum. A to tunda waɗanda suka yi zaluncin ba su kaɗai abun zai shafa ba, kai ka yadda ku yi abota da shi? Don haka ma'anan maganan kenan, kamar yadda Yahudawa suka ce da Annabi Musa fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna, shi ma sai ce a Allah ban ni kadai, su su yi tafiyan su can su ƙara da can. An fahimta?
Qala al-Mazindarani, ɗaya daga cikin malaman su sai ya ce likathrati mukhalafatihim, saboda yawan sabawansu ga limamai, wa qillati ita'atihim, da kuma ƙarancin biyayya, shi yasa Allah ya tsine musu ya fishi da su. Wa fil hadith, ya zo a cikin hadisi, wannan littafin mu ne, magana mu ce, idza tabaya'tum bil ayna, in an ce aynu shay, jam'in sa'iyan, bi ma'ana al akhyar wal afdal min kulli shay, zababbe daga cikin komai shine al aina. In ka ɗauki kuɗi misali, kaman wani kuɗi ne yanzu ya fi tsada a duniya? Pound sterling ko euro ne? Pound sterling. To sai mu ce aina, abu mafi kyau. In ka ɗauki dabba mai kyau daga cikinta za a kiranta aina. To annabi sai yake cewa idan kuka yi cinikayya da abu mafi soyuwa a wurinku ko ma menene, wa akhadhtum aznabal baqar, aznab jam'u dhanab, kuka yi riko da jelar saniya ko shanu, mufraci ne baqara, jam'i baqar, ma'ana kinaya ne akan kuka koma kiwo. Wa raditum bizar, kuka yadda da shuka, noma, wa taraktumul jihad, kuka bar jihadi, sallata Allahu alaikum dhulla, Allah zai ɗaura muku ƙasƙanci, la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum, ba zai cire ba har sai kun koma zuwa ga addininku. Kaga to wannan shine abin da in ka duba Yahudawa sun riki duniya. To in ka duba Shi'a gaba ɗaya, su ma tafarkin irin Yahudawa shine tafarkin yan Shi'a. Waqfatun ma'an nas, ga wata yar gajeruwan tsayuwa nan da za mu yi tare da wannan nas. Nastakhlisu min hadha, za mu kai mu ƙure daga wannan magana. In an ce istikhlas, tsamowa, an fahimci wannan? Nastakhlisu, falamma stai'asu minhu khalasu najiya, suka kai, ma'ana suka tuƙi. To za mu tuƙe daga wannan nassi ila anna Allah qad ghadiba ala Shi'a, yayi fushi akan yan Shi'a, a mai da kasran nan fatha, kama ghadiba ala ajdadihim min al-yahud, kamar yadda ya fushi akan kakanninsu daga cikin Yahudawa. Don idan ka duba sunnar Qur'ani, babu mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala ya kama jikoki da laifin kakanni sai Yahudawa. Su ne kaɗai cikin Ƙur'ani Allah ya kama jikoki da laifin kakanni. Wa hadha bi shahadatihim, wannan kuma da shaidan 'yan Shi'an ne, wa ma dawwanatha kutubuhum, da abin da littattafansu suka rubuta. Mu namu mun karanto ne mu gaya wa duniya. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yake cewa la yakunu shi'iyyu shi'iyyan hatta yakuna faqid al-aqli wal muru'a. Ɗan Shi'a na duniya baya zama ɗan Shi'a sai ya rasa hankali, ya rasa ainihin mutunci. Kuma idan ka duba shi an ci mabniyatun ala hatainil khislatain, an gina su ne akan waɗannan halayya guda biyu. Duk ɗan Shi'a za ga yana da ƙarancin hankali. Ƙarancin hankali, baya lura, baya gane abu, ga abun a gabansa amma baya iya ganinsa, sannan ba shi da mutunci. Yadda za ka gane hankalinsa tauyayye ne, daga cikin abin da suka rubuto suna cewa Aliyu radiyallahu an yana cewa ni ne zan shigar da 'yan aljanna aljanna, ni ne zan shigar da 'yan wuta wuta, ni ne gare ni makoman bayi take, ni ne zan yi wa bayi hisabi. Sai kuma a cikin Suratul Wilaya sai suna cewa wa inna Aliyan qanitan yarju rahmata rabbi wa yahdharu al-akhirah. Aliyu mutum ne mai tsananin bauta, yana tsoron Allah, yana tsoron lahira, yana kwaɗayin lada. A to abin da kai kake ba da shi kai kake hanawa, kuma yaya zaka neme shi wurin wani? Ban san ko ana fahimta ba. To kaga da hankali, da hankali da za a gane. An fahimci wannan magana? Alaqatu Aliyin bishaykhain Radiyallahu anhum. Yanzu mun karanto alaƙar Aliyu da 'yan Shi'a. Kyakkyawa ce ko mummuna? Alaƙa ce ta la'anta ko ta addu'a da gamawa lafiya? Ta la'anta. Ya yadda da su ko bai yadda da su ba? A wani nasi can da muka karanto ya ce ku saboda ƙarancin amana, da zan ɗaura dabba da dabaibayi ko mari, da ba zan aminta da ku akan wannan marin ba sai kun ɗauke shi. Suna yi ko ba su yi? Kenan da yadda tsakanin Aliyu da 'yan Shi'a ko babu? To yanzu sai mu koma mu ga daga cikin littafin su kuma mecece alaƙa tsakanin Aliyu radiyallahu an da Abubakar da kuma Umar, wanda daga cikin shahada ta 'yan Shi'a ba za ka shiga shi'anci ba sai ka yadda da cewa Aliyu da cewa Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa radiyallahu anhum, sai ka yadda duk gaba ɗaya waɗannan 'yan mutane. Ana fahimta malamai? Annasul awwal, nassi na farko. Inna tali'a ala nahjil balagha, lallai mutumin da ya leƙi Nahjul Balagha almansubi ila Ali radiyallahu an, wanda ake jingina shi zuwa ga Imamu Ali, la yajidu al-bauna shasi'a, zai samu tazara tana da faɗi, baina sani'ati Shi'a, tsakanin aikin da 'yan Shi'a suke yi yanzu a duniya, wa baina aqwalil Imami Ali radiyallahu an, da kuma tsakankanin maganganun Aliyu, Allah ya ƙara masa yadda. Idan ka koma nassi na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ya ce ɗan Shi'a bai ansa sunan Shi'a sai ya rasa hankali, sai ya rasa mai mutunci. A cikin wani nassi da muka karanto sun yi bayanin cewa Aliyu radiyallahu an wata rana ya zo ya ɗauki Salmanul Farisi radiyallahu anhuma. Kun san me yasa ya ɗauki Salmanu? Kaji sunan shi Salmanul Farisi, mutumin ina ne? Farisa. Farisa kuma ina ne a yau? Iran. Kaga duk cikin sahabbai babu wanda yake da entitlement da za a ɗauke shi sai wane ne? Salman radiyallahu an. Sai ya ɗauke shi ya ce bari nuna maka kaɗan daga cikin ayoyina. Sai suka tashi a iska. Da suka tashi a iska sai suka yi sama, kawai sai ya dinga jin tasbihi da hailala. Wannan yana cikin, ina ga cikin Biharul Anwar na karanto, in shaidan bai manta da ni ba. Da suka kai kawai sai ya ji ana cewa assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh. Yana ta jin tasbihi. Shi Aliyu ya ga da waɗanda yake magana, amma shi Salmanu tunda ba shi da irin abin da Aliyu ke da shi radiyallahu anhuma, ba zai ga abin da Aliyu ke gani ba. Sai ce nan ka san su wane ne? Ce a ban sani ba ya amiral mu'minin. Ce to ai waɗannan wasu mala'iku ne, ba su da wani aiki sai tasbihi, sai tahmidi, sai tahlili. Aka wuce. Ana wucewa sai ya zo ya ga wata gona. Gonan nan duk gata nan ga yabanya. Ya ce ka gana na? Ya ce a. Ya ce to wannan aljanna ce, kai ma in kana so in nuna maka makomanka sai an kai ka. Muna fahimta? Ana tafiya shikenan, da suka kai wani wuri sai ga ƙofa ta buɗe, sai ya ji wani irin zafin da bai taɓa jinsa ba, shi Salmanu kenan radiyallahu anhuma. Sai ga wani mutum ya fito cikin maruruka da an kuka, yana ja, yana yalhas, yana buɗe baki, yana cewa aghithni ya amiral mu'minin, taimake ni ya kai shugaban mu'minai. Sai Aliyu ya ce da Salman a ta'arifu wannan, ka gane kowai? Sai ya kalle shi da kyau sai ce a ai Umar ne. Sai ce na'am, ka gane shi, ai haka zai ƙare a cikin wuta. An fahimci wannan? Wai sai ce da mala'iku khudhuhu faghulluhu thumma al-jahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 dhira'an fasluquhu. Aka kama Umar yana cewa aghithni ya amiral mu'minin, taimake ni, a gaje ni. To abin da nake so nuna nan mahallu shahi.
Abin da nake so in nuna a nan, Aliyu yana da irin wannan ƙarfin radiyallahu an, kuma har ya bari aka ƙwace shugabanci ya ja ya shiru da irin waɗannan ƙarfafa. In dai har mala'iku zai umurce su ya ce su yadda yake so su yin, to ai kamata ya a lokacin da aka buɗa ɗin aka ƙwace khilafancin yadda suke cewa, ana ga a lokacin da ya kamata karamominsa su bayyana. To amma saboda ɗan shi bai da hankali sai aka ce wai a'a, wai taƙiyya ce, ya yi taƙiyya a lokacin da ya kamata ya bayyana matsayinsa, sannan kuma a inda babu wanda ya san matsayin kuma wai can ne je nuna. Kai yanzu misali, idan aikinka aikin fenti, sai ka gina gida, to shin karamaka a wannan wurin ya kamata ka nuna ta koko wasu za ka ɗauko su ma aiki? Tun da aikinka ne, to menene hikiman ka ɗauko wani kuma kai ma'aikacin ne? Na'am jama'a, babu hikima, don ba mamaki wanda ka ɗauko ba zai maka yadda kake so ba. To ashe tun da kana da ƙarfin da za ka yi yadda kake son, a lokacin da ya kamata ka kama su kai musu hukunci. To kaga duk irin waɗannan abubuwa idan ka koma za ka ga shi'anci cike take da tanaqudat, tufka da warwara. Wannan magana ta zo ta rushe wancan, wannan ta zo ta rushe wannan. Mala yake cewa wa baina aqwal al-imam Ali radiyallahu an, idan ka koma maganganun Ali radiyallahu an zaka ga da bambanci da abin da 'yan shi'a suke a kansa a yau. Inna shi'ata la yukinnuna ad-dagha'in, lalle 'yan shi'a suna ɓoye hassada wal ahqad, jam'u hiqd, da hassadoda li hadaini sharifain, ga waɗannan mutane guda biyu masu daraja, Abubakar da Umar radiyallahu anhum. Wa yasubbuna alaihima alwan al'azab, sannan suna zuba masu launi launi na azaba wa duruban nikal, da kuma nau'o'i na azabobi. Wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila, fa akhadahu Allah nakal al-akhirati wal ula. An-nakal azaba, ma baina la'anatin marra, tsakankanin la'ance la'ance wani zubin, wa shatamatin ukhra, da kuma zage-zage wani karon daban. Ala hini anna aliyan radiyallahu an, a lokacin da Aliyu Allah ya kare sa da yadda, asna alaihima khaira, ya faɗi kyakkyawar magana ta yabo akan waɗannan bayan Allah guda biyu. Fa huwa za yaqul, da Aliyu ne yana cewa radiyallahu an, wannan nassin ma ya zo a cikin Nahjul Balagha. Wa kana afdaluhum fil islam kama za'amt, ya kasance mafificin su a cikin musulunci kamar yadda na riya. Wa ansahuhum lillahi wa li rasulih, sannan mafi nasiha ga Allah da kuma manzonsa sallallahu alaihi wa alihi sallam, al-khalifatu as-siddiq, shine khalifa mai yawan gaskiya, mai yawan gasgatawa. Kaga shi da kanshi ya kira shi al-khalifa, sannan ya kira shi menene? As-siddiq. Wal khalifat al-faruq, sannan kuma da khalifa al-faruq mai tsage gaskiya da ƙarya. Kaga shi a nan ya yarda da khilafancin su, amma kuma a lokacin da wasu ke ganin yan ƙwace ne. Wala amri, na rantse da rayuwata. Wala amri, na rantse da rayuwata. Ba mamaki wanda bai san larabci ba yana ce maka wannan lafazin faɗin shi shirka ne, in mutum bai san larabci ba. To amma rantsuwa ba ta ansa sunan rantsuwa, domin akwai alqasamat, akwai rantsuwa shar'iyya na shari'a, akwai rantsuwa a lugance. Rantsuwa na shari'a shine ka rantse da sunan Allah ko da sifa daga cikin sifofin Allah subhanahu wataala. Amma rantsuwa na lugha kana ya ce ladahari, la'amri, hanafi, yamini, halafi. Amma wanda bai san waɗannan abubuwa ba yana iya ɗaukan wannan, in ka faɗa sai ce maka a kai shirka. To in ka ji irin wannan ka san ƙaramin sani kukumi ne. An fahimci wannan? Inna makanahum fil Islami la'azim, lallai matsayin mutanen nan guda biyu a musulunci matsayi ne mai girma.
Wa innal musaba bihima, lalle kuma abin da zai same su, la jurhun fil islam shadid, wannan wani miki ne mai tsanani a cikin musulunci. Abin da zai zo a ce ya imma Umar, ya imma Abubakar radiyallahu anhuma, wannan wani miki ne ba ɗan kaɗan ba. Sai ya ƙara gashi nan ya ce rahimahumallah, Allah ka ji kansu da gafara, wajazahuma bi ahsani ma amila, sannan ka sakan ya musu da mafi kyawun abin da suka aikata. Wane ne faɗi wannan magana? To ina ɗan shi'a ya samo la'ance la'ance da tsinuwa, kuma ya ce wai shine yake kan addini na gaskiya? A ka shigo musuluncin, ka jaddada shahada, ka shigo. Hannayen nan da kake ta miƙawa sai ansa. An fahimci wannan? Amma kana ta miƙo hannu, kana ta miƙo hannu, kana ta zagin iyayena, kana ta miƙo hannu, kana ta rushe waɗanda su suka yi dakon musulunci. Ka miƙo min hannu baka yarda da Ƙur'ani ba, zan anshi hannunka har in yi tattaki zuwa gare ka, matuƙar ka daina zagin kakanni na, sannan kuma ka yarda da littafi na. Me ke ciki in ka fito ka faɗi wannan magana? Ai babu sauran tankiya tsakanin da kai. Amma matuƙar zaka zagi kakanni na waɗanda suka yi dakon musuluncin da in bacin su ni da ba a san inda nake ba a yau, matuƙar zaka ce baka yarda da littafi na ba wanda saboda tilawansa wasu mu sun yi basir saboda zama, ka ce kuma kai baka yarda da shi ba, sannan kuma ka ce wai ga hannunka ka miƙo mu tafi, ina zan kai ka? Ana fahimta? To ai kaga ni ina jin tsoro, sai dai ce a'a, ba za mu iya wannan tafiya ba, sai dai fan ka sauya. Malai ci gaba da cewa waqfatun ma'an nas, ga tsayuwa nan tare da wannan nas. Nastanbitu min khilali hadha an-nas ma ya'ti, za mu cirato la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, za mu cirato daga wannan nassi abubuwa kamar haka. Na farko, sana'u aliyin alaihima radiyallahu anhuma. Aliyu radiyallahu an ya yabi waɗannan manyan mutane guda biyu. An fahimci wannan? Na biyu, tasmiyatuhu li Abi Bakrin Siddiqa radiyallahu anhuma. Da bakinsa ya kira Abubakar ya ce da shi menene? Siddiq, mai yawan gasgatawa. Na uku, al-i'tiraf, yadda shi da kansa ya yadda bi khilafatihi ma radiyallahu anhuma, da cewa waɗannan khalifofi ne, don ya ce al-khalifata Siddiq sannan wal khalifatal Faruq, ashe ya yadda da menene? Khilafancin su. Amma a lokacin da zaka ji wani malamin shi'a yana cewa ai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi failing, bai isar da abin da aka sa ya isar ba, saboda ya ƙi ya bayyana wanda zai ainihin jagoranci al'umma a bayansa. A to wannan wani irin tufka ne da bawa kai da kace Aliyu wasiyun ne a Ghadir Khum, Annabi alaihi salatu wassalam ya kira shi ya ce ga wasiyi na nan, sannan khalifa a bayana, sannan kuma ka zo ka ce a'a, Annabi ya yi felin, ya gaza, ya kasa isar da sako saboda bai ayyana wanda zai jagoranci mutane ba. To ina ka ajiye nassin ka da ka kawo na maganan Ghadir Khum? Akwai tufka da warwara ko babu? Sannan ka ne wurin malaman tauhidi ka binciko mani matsayin wanda ya ce Annabi ya kasa, amma Allah subhanahu ta'ala zai turo a ƙarshen zamani wani mutum wanda shi zai zo ya daidaita al'amura ya kuma sanya abubuwa yadda suka dace. Ka je wurin malaman tauhidi ka tambaye su me hukuncin wanda ya faɗa wannan magana. Annasu Thani, nassi na biyu. Hadha nass, wannan wani nassi ne, rawahu Yahya ibn Hamza az-Zaidi. Yahya ibn Hamza az-Zaidi an Suwaid bin Ghafla annahu qala, ya ci shi Yahya ibn Hamza daga Suwaid dan Ghafla, Suwaid ya ci: مررت بقوم ينتقصون أبا بكر وعمر رضي الله عنهما. Na shuɗe da wasu mutane suna zagin Abubakar da Umar.
Fa akhbartu Aliyan karrama Allah wajha wa qult, sai na baiwa Aliyu labari, Allah ya girmama fuskarsa. Wannan kalma mu ba mu santa ba a wurin mu Ahlus sunna. Don haka su ma yan uwa yan ɗariƙo ina kira da su je cewa karrama Allah wajahu, su ce radiyallahu an. Domin abin da suke nufi a nan, ka san Aliyu radiyallahu an shi tun tashin sa ya tashi da musulunci gaba ɗaya. Sai yan shi'a suka kago wannan kalma zagi ne ga sahabbai. Ma'ana saboda wasu daga cikin sahabban ai da suna bautan wasu ababe daban, da musulunci ya zo sai suka dawo kan Islama ko? To in suka ce karramallahu wajahu, Allah ya girmama fiskansa, ma'ana wanda ba su ba shi kuma kada Allah ya girmama fiskansa. An gane magana? Don haka sai mu kira shi da'iman da abin da Qur'ani ya kira sa radiyallahu an, mu ba su da ainihin kalmar su. Wa qult, sai na ci, in ji Suwaid bin Ghafla, laula annahum yarawna annaka tudmiru ma a'lanu. Idan bacin mutanen nan ya kai Aliyu radiyallahu an sun ga kana ɓoye abin da suke bayyanarwa, mashtara'u ala dhalik, da ba za su iya yin wannan aiki ba. In bacin sun ga cewa eh da gaske ne kai ɗin nan kana ɓoye abin da su suke bayyanarwa, ma'ana da son ka da yaddanka da nufinka da umarninka ake yi na zagin Abubakar, to wallahi ina tunanin mutanen da ba za su yi ba. Minhum Abdullahi ibn Saba, daga ciki akwai Abdullahi dan Saba. Wa qala Ali alayhi salam, ni ma na kawo ainun ne saboda wannan nassi ne daga cikin littafin su na samo shi, Tawqul Hamama fi ma'rifati al-imama ko fi mabahith al-imam. Na'udhu billah, Ali ya ce muna neman tsari da Allah. Rahimana Allah, Allah ya ji kanmu da gafara. Thumma nahat, Ali sai ya tashi radiyallahu an, wa akhadha bi yadi, ya riko da hannuna inji Suwaid bin Ghafla, wa adkhalani al-masjid, ya shigo da ni masallaci. Fa sa'ida al-minbar, sai ya hau minbari. Thumma qabada ala lihiyati, sannan sai ya kama gemunsa. Shi wane ne? Ali radiyallahu an. Wa hiya bayda, gemun nan nasa fari ne. Faja'alat dumu'uhu tatahadaru alaiha, sai hawayensa suka fara shatata akan gemunsa. Wa ja'ala yanzuru lilqa, sai ya fara kallon bigire, ya kalli wannan wuri, ya kalli wannan wuri, hatta ijtama'a an-nas, har sai da mutane suka taru. Thumma khataba faqal, sannan sai ya khutba ga abin da ya ce, ma balu aqwamin, wai me ya sami wasu mutane ne, yadhkuruna akhawai rasulillah, suna ambato ‘yan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga nan musanna ne, al-musanna ko fi halat al-idafa me ake? Ana share nur nunan talil i'rab aw tanwina mimma tudifu hadhifka turi sayna. An fahimci wannan? Don haka sai ce maimakon akhawaini sai ce akhawai rasulillah, ‘yan uwan manzon Allah su biyu sallallahu alaihi wa sallam, wa wazirai, sannan mataimakansa su biyu, wa sahibai, kuma abokansa. Kaga ya kira su kamar da Qur'ani ya kira, waj'al li waziran, haƙƙin Annabi Musa. Sannan kuma na illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh yaqulu li sahibihi. Kaga wa sahibaihi, abokanansa guda biyu, wa sayyidai Quraish, sannan kuma shugabannin Quraishawa guda biyu, wa abawayil muslimin, sannan kuma iyayen musulmai. Kaga sifofi nawa? ‘Yan uwa, mataimaka, abokanai, shugabanni, iyaye, sifofi guda biyar. Duk waye faɗi wannan magana? Radiyallahu an. Wane ne yake gaya ma? Abubakar da Umar radiyallahu anhu. Su waye tara yake gaya ma? Mabiyansa yan shi'a. Wa ana bari'un mimma yadhkuru, to ina son in gaya muku ni na barrantu daga abin da suke ambatowa. Wa alaihi mu'aqab, sannan kuma uquba a kansa za ta tabbata. Sahiba rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bil hubbi wal wafa'i wal jidd fi amrillah. Sun yi abota da manzon Allah alaihi salatu wasalam da ƙauna da cika alƙawari da kuma ƙwazo cikin umarnin Allah.
Faqubid, annabi sai aka anshe shi alaihi salatu wassalam, wa huwa radin wal muslimuna radun. Annabi ya yadda da su, musulmai ma sun yadda da su. Fama tajawaza fi amrihima wa siratihima ra'yahu wa amra. Mutanen nan guda biyu ba su taɓa wuce umarnin annabi ba alaihi salatu wasalam, ba su taɓa wuce tarihinsa ba a cikin ra'ayinsa da umarninsa, fi hayatihi wa ba'da mamati, a cikin rayuwarsa da kuma bayan rasuwansa, ba su taɓa wuce umarninsa ba. Faqubida ala zalik, su ma aka anshe su akan haka suka rasu, rahimahumullah, Allah ka ji kansu da gafara. Fa wallazi falaqal habba, na rantse da wanda ya tsaga ƙwaya, wa bara an-nasama, ya ƙaga halittan ɗan adam, la yuhibbuhuma illa mu'minun fadil, babu wanda zai ƙaunace su su biyu, wane ne da wane? Radiyallahu anhuma, sai mumini mai falala. Wala yunqisuhuma, babu wanda zai tauye su, ya zage su, ya kyare su, illa shaqiyyun marik, face shaqiyi bijirarre mara ƙashin arziki. Wa hubbuhuma qurbatun wa bughduhuma muruq, sannan ƙaunansu kusanci ne ga Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma ƙin su ficewa ne daga cikin Islama. Wa ya faɗi wannan magana? Ya faɗe ta cikin Tawqul Hamam, sahifa falle na 17, tiba'a bugun ƙasar Misra. A ciki ya faɗi wannan magana. Ɗan shi'a ya koma ya duba. Waqafatun ma'an nas, ga tsaye-tsaye da za mu yi da wannan nas. Takmunu nata'iju hadha an-nass fi ma yali. Sakamakon wannan nassin yana kunsuwa ne ya koyu a cikin abin da zai zo. Annan nassa ma'khudhun min kitab shi'a. Wannan nassi mun samo shi ne daga littafin shi'a. Ya sunan littafin muka ce? Tawqul Hamama. Na biyu, anna aliyan jama'a nas. Ali radiyallahu anhu ya tara mutane. Lamma balaghahu intiqasu shaykhain, a lokacin da zagin waɗannan mutane guda biyu ya ishe shi, wa alqa alaihimul khutba, sannan ya jifa da khutba li ahammiyati hadha al'am, saboda girman wannan al'amari. Kaga sai da yasa aka tara mutane ma tukuna. Na uku, annahu tabarra'a min ha'ula'i shatimin. Ali radiyallahu an ya barrantu daga waɗannan masu zagi. Ko ya ce yana tare da su? Ya ce ya barranta. Abu na huɗu, annahu athna alaihima sana'an ba'da sana. Ali radiyallahu an ya yi musu yabo akan yabo, yabo bayan yabo. Na biyar, nisbatuhu rida ilaihima kama zakara alqur'anu dhalik. Ya jingina yadda zuwa gare su, ya nema masu yadda kamar yadda alqur'ani ya faɗi wannan magana, ya ce radiyallahu anhum wa radu an. Na shida, nisbatuhu al-imana ila muhibbihima. Ali radiyallahu an ya jingina imani ga wanda ya ƙaunaci suwa? Abubakar da Umar. Don ya ce sai ma da ya rantse da manyan kalmomi, ya ce wallahi ba wanda zai so su sai mumini mai falala, ba wanda zai ƙi su sai shaƙi bijirarre. An fahimci wannan? Na bakwai, isnadu shaqawati wal muruqi li mubghidihima, jingina taɓewa da bijirewa da ƙarancin arziki ga mutumin da ya zage su. Na takwas, bayanu anna hubbahuma qarabatun wa bughdahuma shaqawa. Yayi bayanin cewa ƙaunansu kusanci ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ƙin su wannan shaƙiyanci ne, yana kai mutum zuwa ga wuta. Na tara, at-tarahhum lahuma, ya nema musu rahama, domin ya ce faqubida ala dhalik rahimahumallah, aka anshe su akan haka, Allah subhanahu ta'ala ya ji kansu da gafara. To wani ɗan shi'a ne yake da abin da zai faɗa yanzu ina ya samo la'antan Abubakar da Umar? Muna fahimta? To in har mutane ne masu shiriwa, Allah muke roƙo kaka kashe su akan wannan kafirci. Idan za su shiryu, Allah ka shirye su, ka tsamar da su, ka sa su gane. Wanda kuma ba zai shiryu ba, Allah duk yadda kai da shi bawanka ne, ba za mu ce da kai dan mai ba. Za mu rasa aya a nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Kaman hadari ne a gare. Akwai tambaya? Alaikum salam. Na'am. Na'am. Nahjul Balaga? To. Na'am. To, ka san san zuciya ne irin nasu. Tunda Shekhu Ta'ifa ma yana karanta Nahjul Balaga, amma in ya zo ba sai da ke fasara wurin ba, bai ma zuwa wurin. Wato a sha ruwan tsuntsaye kamar da ke cewa za mu yi su zu zu mu wuce kawai, haka ake. Duk wannan abu yana ciki, kuma Nahjul Balagan nan da ita ba saboda shekaru kaca kaca tana nan, kana budewa zaka gani duk sahifan nan da aka gaya ma zaka same shi inda ya dace da irin tiba'a bugun wurin da aka gaya ma. To amma sai ka rasa yaya al'amarin yake. Na'am, Malam Abbas. Na'am. Kalman intiqas, tauyewa, da kalmar naqs. Eh, naqasa yanqusu, naqis, manqus. Intiqas, tauyewa. Na'am. Na'am, alaikum salam. Na'am. Na'am. Okay, ba a karantawa. To ai saboda in zai karanta musu ya kamata su gane. Don abin da aka ce manya sun la'anci mutum a ciki, to kuma ya zai ci gaba da wannan? An fahimta? To ba a musu bayanin hakikanin abin yadda yake ne. Amma cikin ikon Allah da'awa tana tasiri sosai, da yawa suna ficewa. Kuma dama mu abin da muke ma Allah addu'a kenan, ƙwarai da gaske. Na'am. Alaikum salam. Eh, don Allah don iyayensu. Eh, don Allah don iyayensu. Na'am. Eh, magana ce ake kamar dai shibihi ne na rantsuwa, magana an ta girmama. Ai mu muna shi a Hausa. To yanzu kai dan iyayenka haka ake yi, ba muna faɗin wannan ba? Yawa, shine kaman lillahi abuhu. Don Allah ka gaya mun don iyayensu yaya abin yake. Shine ma'anar magana. Na'am. To ina tunanin za mu dasa aya a nan saboda akwai hadari, wasu mu kuma bismillah masha Allah a kafa suke. Sai in Allah ya kai mu gobe kuma insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant. Eh, ku sanya.